Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin alhadi amin wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am, wannan ɗalibai masu albarka, wannan yara masu albarka, a dangane da wannan shiri namu mai albarka wanda ake kiransa Domin a wannan tasha da ake kiranta
Yaranmu Africa TV.
Africa TV. To ina jin da yanzu ai kuna shirye dai, ba wanda yake gyangyaɗi ko?
Eh.
Ba wanda yake gyangyaɗi?
Eh.
To za mu shirya, za mu ci gaba a dangane da ci gaba da shirin nan namu. Yau kuma wani abu ne wanda yake mai matuƙar mahimmancin gaske da muka taɓo shi. Za mu taɓo shi, mu zunguro shi, mu ji, don ya kasance ku siffanti da waɗannan siffofin, kuma gobe ku faɗa wa wasu, ku ɗabbaƙa wannan abubuwan, ku koya wa wasu su ma su koya daga gare ku. Yanzu ku ake so ku iya. In kun iya wannan abu, can gaba sai ku koyar da wasu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa ku ji wannan abu ku riƙe shi. Kuma daga baya zan zo ne tambaya na ji suwaye waɗanda ƙwaƙwalwarsu take ja daga cikinku, waɗanda za su yi ƙarin bayani wanda yake mai mahimmancin gaske. Wannan kuwa darasin nan namu yau shi ake kira asiduku, gaskiya. Gaskiya, ana son ka siffanti da gaskiya a cikin rayuwarka, ka cokam baki ɗaya. Duk abin da za ka yi, kai gaskiya. Shine wani yake cewa in za ka faɗa, faɗi gaskiya. Duk abin da za ka yi, ka faɗi gaskiya, komai ta kaza ma ka biya. Duk abin da ya faru a tare da kai kayi. Kuma idan mutum yana gaskiya zai samu mafita a cikin rayuwarsa. In kana ƙarya za ka gamu da matsala a cikin rayuwarka. Don haka abin da malamai suke cewa a suduku ɗumanina, gaskiya nutsuwa take janwo wa ɗan adam, wal kazibu khiyana, amma ƙarya kuwa ha'inci ce. Duk abin da za ka yi, ka janwo wa kanka nutsuwa ka yi shi, mecece gaskiya. Amma ƙarya ramin ta ƙurarre ne, da ka yi ƙarya za a gane ka, amma gaskiya za a ce wane mai gaskiya ne. Kun sadiƙan, ka zamana mai gaskiya, ki zamana mai gaskiya fi kullil ahwal, a cikin dukkanin halin da kika tsinci kanki, a kowanne yanayi ki gaskiya. A cikin ɓangaren magana ki ne ki gaskiya, a cikin magana ka ne kai gaskiya, a cikin ayyukanka kai gaskiya, a cikin ayyukanki ki gaskiya, kada kai ƙarya. In kai haka, Allah maɗaukakin sarki zai albarkaci rayuwarka. Za ka tashi yaro mai gaskiya, ka zamana kana ƙyalli wawal wawal. Duk inda aka ganka za a ce ai wane yana da kirki, wane yana da hankali, wane yana da nutsuwa. Shine Allah maɗaukakin sarki ya ce ya ayyu allazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ayyu allazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, duk waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa da ranar tashin alkiyama, su ne Allah maɗaukakin sarki yake kiransu, yake cewa ittaqullah, ku kiyayi Allah, ku ji tsoron Allah, ku siffanti da siffa ta taƙawa. Wa kunu ma'as sadiqin, ku kasance tare da masu gaskiya. Duk yanda za ka yi, ka zamana daga cikin masu gaskiya, kar ka zamana daga cikin maƙaryata. Wanda ya imani da Allah kar ya ƙarya, wanda ya imani da Allah ya gaskiya, wanda ya imani da Allah ya faɗi gaskiya, wanda ya imani da Allah ya aikata gaskiya, kar ya ƙarya. Ƙarya datti ne, ƙarya datti ce, ba ta da kyau, ɓata zuciyarka take, ɓata imaninka take, ɓata ka take gaba ɗaya ka co kam sai a ce wane kai, wane ba abin sha'awa ba ne a cikin al'umma, wance ba abin sha'awa ba ce a cikin al'umma, saboda me? Maƙaryaciya ce. Duk maganar da za ta yi sai ta yi ƙarya, duk aikin da za ta yi sai ta aikata aiki na ƙarya. To idan mutum yana siffantuwa da siffa ta ƙarya, ko kika siffantu da siffa ta ƙarya, kina nan kina tashi sai a ce kai wannan maƙaryaciya ce. Har mutum ya girma sai ya zama na maƙaryaci.
Amma idan yaro ya tashi tun yana ƙarami ya siffanti da siffa ta gaskiya, la ilaha illallah, wannan yaron sai ya zama na gol, abin tsada, abin sha'awa. Kowa yana cewa da ya ce wane, sai a ce kai, ai mutumin kirki ne mai gaskiya, wance ai tana da gaskiya a cikin al'amarinta, tun tana yarinya ma ita tana da gaskiya, tun yana yaro yana da gaskiya, baya ƙarya a cikin al'amarinsa. To wannan sai kaga kowa yana sha'awarsa, ai ɗan gidan Alhaji wane ne. A'a, in dai ɗan gidan Alhaji wane ne yana da gaskiya, ɗan gidan malam wane ne yana da gaskiya, ɗan yar gidan hajiya wance ce tana da gaskiya, ai wannan yaron gidansu dama duk gidansu masu gaskiya ne. To sai kaga ka zama fitila, ana haskaka ka. Kuma duk abin da aka ja ka aka ce kai ƙarya, sai ka ce a'a, ni ba na son, ba zan yi ƙarya ba. To mecece gaskiya? Asidik, in aka ce gaskiya, wasu malaman abin da suka ce gaskiya ita ce ƙaulul haq, magana ta gaskiya, duk abin da za ka yi daidai kake faɗa. Fi mawaɗinil halak, a gurin da idan ka faɗi gaskiyar halaka za ka yi, kana faɗar gaskiya a gurin halaka za ka yi, amma sai ka ce ni gaskiya zan faɗa, ko zan mutu gaskiya zan faɗa. A gurin da idan ka faɗi gaskiyar za ka halaka, to amma sai ka ce ni sai na faɗi gaskiya a wannan gurin. To wannan shine ita ce maganar gaskiya. Wasu kuma suka ce shine ka yi gaskiya a gurin da ba yadda za a yi ka tsira sai kai ƙarya. Ba za ka taɓa tsira ba sai ka yi ƙarya a wannan gurin, sai ka ce ina, ai maimakon in ce na tsira na yi ƙarya ba zan yadda ba, wanda kada na tsira ɗin. Duk wata hanya da idan misali kin ɓarar da wani abu, kin zo za ki wuce sai kika ɓarar da wani abu, sai wani abu ya ɓata kafet ɗin ɗakin ku, sai babanki kin san idan ya zo zai miki bulala, babanki ita ma za ta yi miki bulala, kin ɓata musu. Kin san idan kika yi ƙarya kika ce kaza ce ta ɓarar, kin ga ai ƙarya ce, kin ga kin jefa maganar akan wa?
Kaza.
Akan kaza. Ko kuma ki ce a ai akuya ce da ta zo kawai sai ta ɓarar. A nan gurin kin yi ƙarya ko biki ƙarya ba?
Kin yi.
Sannan kuma kin tsira ko biki tsira ba?
Kin tsira.
To a irin wannan yanayin sai ki ce ni ko gaskiya zan faɗa. Sai ki ce gaskiya zan faɗa. Baba yana zuwa sai ki ce baba, Allah saka maka da alkhairi, baba na yi kuskure, na je zan tsallake nan gurin, na je zan tsallake sai kawai na zubar da wannan, amma ban yi nufin zan zubar da shi da gangan ba baba, baba kai min afuwa. To zai ce kai na yi miki afuwa. Amma da kin yi kika ce kaza ce ta shigo ta zubar, kuma gidanku ba kaza, ta yaya za a gane? Kin ga sai a gane cewa maƙaryaciya ce ke. To mutumin da yake son ya gaskiya shine duk lokacin da ya san in yi wani abu ya yi laifi, amma idan ya faɗa in ya yi ƙarya zai tsira, sai ya ce shi ba zai faɗi ƙarya ba, gaskiya zai faɗa. To wannan shi ake kira mutumin da yake gaskiya. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya yabi masu gaskiya a cikin Alƙur'ani, a cikin Suratul Ahzab. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wasadiqina wasadiqat, mazaje masu gaskiya da mata masu gaskiya, Allah ya tanadi abubuwa na alkhairi a tare da su. Falau sadaqullaha lakana khairan lahum, a cikin suratu Muhammad. Allah Maɗaukakin sarki ce da dai sun gazgata Allah, sun faɗi gaskiya, sun aiwatar da gaskiya a cikin lamarinsu, da ya fi alkhairi a tare da su. Don haka duk abin da za ka yi, ka yi gaskiya. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce liyajziyallahu sadiqina bi sidiqihim wa yu'azzibal munafiqina in sha'a aw yatuba alaihim inna Allaha kana ghafurar rahima. Cikin Suratul Ahzab nan ma Allah Maɗaukakin sarki ya ce dan yewa masu gaskiya sakamako na alkhairi, ya ba su abubuwa na alkhairi, sannan kuma waɗanda suke munafukai su kuma Allah ya azabtar da su. In ya ga dama ya masu azaba, in ya ga dama ya gafarta musu. Allah Maɗaukakin sarki ya kasance mai gafara ne, mai jin ƙai ne a dangane da bayinsa.
Nan ma Allah yana yaban masu gaskiya. Duk mutumin da yake mai gaskiya, Allah zai masa sakamako na alkhairi. Sannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake so mutum ya sani a cikin rayuwarsa, ka sani cewa abin da ake buƙata a tare da kai shine gaskiya a cikin al'amarin Allah, a cikin bautar Allah kai gaskiya, a cikin ibadarka kai gaskiya, a cikin mu'amalarka kai gaskiya, duk abubuwan da za ka yi kai gaskiya. Idan kana yin gaskiya a cikin al'amuranka baki ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki zai yarda da kai, Allah Maɗaukakin sarki zai so ka, Allah Maɗaukakin sarki zai amince da kai, Allah Maɗaukakin sarki zai mata goma shi a cikin rayuwar nan ta duniya in dai kana da gaskiya. Asidiku yunji sahibahu. Duk mutumin da yake gaskiya, Allah zai tsallakar da shi. Ita kuma gaskiya tana tsallakar da mai yinta. Sai Allah ya tsallakar da kai daga masifa, sai Allah ya tsallakar da kai daga bala'i, sai Allah Maɗaukakin sarki ya baka mafita a cikin dukkanin wani hali da ka tsinci kanka in kai gaskiya. Wal kazibu, amma ƙarya, yuhliku sahibuhu, ita kuma tana halakar da mai yinta. In dai mutum zai ƙarya to zai halaka. Wata 'yar ƙaramar ƙissa, ɗan wani labari da ake gabatarwa. Wani mutumi ne ya taho a guje, yana tahowa a guje sai ya tarar da wani mutumi yana saƙa kaba wacce ake yin rufin ɗaki da ita a ƙauye. Yana saƙa ta, yana saƙa ta, sai ga wani mutum ya taho a guje yana zuwa sai ya ce, baba, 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 ka taimake ni, ka taimake ni baba, ka kula dan Allah, ga wani mutumi can ya biyo ni zai kashe ni. Sai ya ce, shiga cikin nan gurin. Sai ya shiga cikin wannan yar tufaniyar, yar dan wani ɗan yayi yayi ne na ciyawa haka. Ya shiga ciki, sai ya ce shiga ciki. Yana shiga sai ga wani mutumi ya taho da takwabi a guje. Yana zuwa ya zo ya samu mutumin sai ya ce, kai, ka ga wani mutumi nan da na biyo shi? Yanzu in ke ce ya zaki? Eh, to bari ku ji gaskiya. Ya ce, ka ga wani mutumi? Ya ce, eh, na gan shi. Ya ce, ina yake? Shi nake son na kashe shi. Sai ya ce yana cikin nan. Ya ce yana cikin nan gurin. Ya faɗi gaskiya ko bai faɗi gaskiya ba? To da ya faɗi gaskiya ya ce yana cikin nan gurin, shi kuma wanda zai kisan sai ya ce ƙarya kake, ya zan biyo mutum zan kashe shi ka cewa yana cikin nan gurin, ban yadda ba. Sai ko ya juya ya furtsa a guje, ya yi wata hanyar a guje yana neman sa. Shi kuma mutumin nan sai ya fito. Yana fitowa da ya ga wancan mutumin ya gudu ya ce, malam, ya za ka yi min haka? Na ce ka ɓoye ni kuma ka ɓoye ni ka ce na ɓuya a nan gurin, sannan kuma gashi zai kashe ni, sai kuma ka nuna ka ce ina ciki. Sai ya ce, ai gaskiya na faɗa, ko so kake ne ƙarya? Ai da ne gaskiyar gashi sai Allah ya baka mafita, Allah ya tsallakar da kai. Amma da ya ce baya nan, ya ce a ban gan shi ba, sai ce sai ka nuna min shi, in ba ka nuna min shi ba zan soke ka da takwabin nan, ko ba haka ba ne? Shi kuma idan ya gani sai ya ce yana cikin nan guri, shi kuma sai ya duba sai ya gan shi sai ya kashe shi. Amma da ya faɗi gaskiya ya ce ina yake, sai ya ce yana cikin nan gurin. Yana faɗar gaskiya, to gaskiyar nan da ya sai Allah ya tsallakar da shi. Shi kenan bawan Allah nan shi ya baza ma can a guje mai kisa ya yi can gaba, shi kuma ya tashi sai ya koma baya a guje. Kaga Allah ya tsallakar da shi ta ɓangaren gaskiya. To idan zaki gaskiya a cikin al'amarinki, in za ka yi gaskiya a cikin al'amarinka, Allah zai baka mafita, Allah Maɗaukakin sarki zai taimake ka. Shine ake cewa asiduku gaskiya yunji sahibahu, tana tsallakar da mai yinta. Wal kazibu ƙarya yuhliku sahibahu, ita kuma tana halakar da mai yinta. Don haka in za ka yi ƙarya akwai matsala, amma in za ka yi gaskiya a cikin al'amarinka za ka ta samun nasara a cikin rayuwarka. Shine Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratul Zariyat ya ce ƙutilal kharrasun, ƙutilal kharrasun, alkazibuna kenan, maƙaryata. Waɗanda suke maƙaryata, Allah Maɗaukakin sarki ya tsine musu, sun gamu da hasara a cikin rayuwarsu, sun lalace. Maƙaryata sun lalace a cikin rayuwarsu. Don haka babban abin da ake so gaba ɗaya tare da kai, ka yi gaskiya. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya sanya la'ana a dangane da maƙaryata. In dai mutum maƙaryaci ne, to ya faɗa cikin la'ana ta Allah subhanahu wata'ala. Waɗanda suke son su yi wasu abubuwa na ƙarya, qul ta'alau nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'anatallahi alal kazibin. Idan an abu ya kai tira, sai ka ce ɗebo ‘ya'yanka, ni ma in ɗebo ‘ya'yana in zo, Allah ya tsine mai ƙarya. In dai mutum ƙarya yake, a zo a yi tsinuwa, Allah ya kiyaye. To don haka duk abin da za a yi na ɓangaren wanda yake na gaskiya, za a samu nasara. Amma in dai ƙarya ce in aka haɗa a kanta, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya raga-raga da mutane, sai ya lalata mutane baki ɗaya. Don haka babban abin da ake so a tare da kai, fayan bagilil muslim, ya wajaba, ya kamata a dangane da dukkanin wanda yake musulmi mai lafiyayyen hankali, yaro wanda yake mai lafiyayyen hankali, ka zamana mai gaskiya. Duk abin da za ka yi, ka kiyaye harshenka, ka kiyaye harshenka. In dai kana so ka zamana yaro mai albarka, ka zamana yaro mai ladabi da biyayya da hankali wanda yake so Allah ya albarkaci rayuwarsa, to ya zamana duk ya kiyaye harshensa. Anil kalam, duk maganar da za ka yi, duk abin da za ka faɗa, kar ka faɗi komai illal haq, sai dai gaskiya, wa illa sidika, gaskiya ita za ka faɗa. Kar ka yadda kai ƙarya. In kai ƙarya akwai matsala, domin cewa ita ƙarya ba abin da za ta janwo maka sai dai ta janwo maka matsala a cikin rayuwarka. Shine manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi abin da ya faɗa yake cewa na hore ku da yin gaskiya. Duk abin da za ku yi, ku yi gaskiya, domin cewa ita gaskiya tana shiryawa da mutum zuwa aiki na ɗa'a, na biyayya zuwa ga Allah. Mutum ba zai gushe ba yana yin gaskiya, yana kamanta gaskiya a cikin rayuwarsa, har sai Allah ya rubuta cewa wane mai gaskiya ne. Ya ce kuma na hore ku a hirɗinku kada ku yi yin ƙarya. Duk mutumin da ya kasance yana ƙarya, mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, yana kwatanta ƙarya, har sai an rubuta cewa wane maƙaryaci ne a wajen Allah. To idan aka rubuta cewa kai maƙaryaci ne a wajen Allah, ina za ka shiga? Eh? Idan kuma aka ce kai mai gaskiya ne a wajen Allah aka rubuta, ina za ka shiga?
Aljanna.
Aljanna za ka shiga. To don aka waye yake son ya shiga aljanna? Eh?
Move.
Eh?
Move.
Wa yake so ya shiga aljanna?
Move.
To idan kana son ka shiga aljanna, sai ka siffanti da siffa ta gaskiya. Shin za ka so ka fada cikin wuta cufa? Eh?
A'a.
Kana son ka shiga cikin wuta?
A'a.
To idan mutum yana yin ƙarya, ina zai shiga?
Wuta.
Wuta. To wanne saƙo za ku ba wa yara na gida akan yin gaskiya? In kuma akwai ɗan wani labari ma da ka taɓa ji na gaskiya wanda wani abu ya faru wani ya gaskiya, ko ka ji labari, ka faɗa yaran nan su ji, suna nan suna sauraron ku. Bari na ji ta kan wa za mu fara, wa zai ba da saƙo zuwa ga yara? Wata ilma yaran ba 'yan Najeriya ba, 'yan wata ƙasar ba za su ji gaskiya. Mu ji wanne saƙon za a faɗa. Waye zai faɗa mana wani abu na gaskiya da zai faɗa wa yara? Aha. Za ki faɗa? To ba ta. To, wanne saƙo za ki faɗa wa yara na gaskiya?
Kamar a ce Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Me sunanki? To ɗaga sama mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum
Ɗan ɗaga ya ɗan yi sama. Wa alaikum salam. To me su?
Sunana Aisha M. Sani daga Ma'ahad
To Aisha M. Sale.
Barki.
Tsangaya.
Na'am.
Abin da zan faɗa shi ne
To me za ki faɗa wa yara?
kamar
Su zamana masu gaskiya, me ya kamata su yi?
in an ce mu an aike ku an ce kar ku zubar da abu.
Eh?
Kamar in an aike ku an ce ku je gidan wance ku ce mata gashi nan a markaɗa mu, to kar kai ƙarya ka gayi.
Ba sa jin ki fa yaran, kin kasa faɗa ko tsoron yaran kike ji? Eh?
To ki faɗa musu su ji da ƙarfi.
Kamar in an aike ka an ce je ka kai min markaɗe, ka ce zan kawo mata kuɗin, to kar ka yi ƙarya ka ce wai gashi wai ba za ta kawo kuɗin ba, ka faɗi gaskiya.
Yawwa, kai, Allah ya saka miki da alkhairi Aisha M Saleh, ta yi birge. To ba shi abin da take faɗa, kamar in an aika kamar kaɗe aka baka kuɗi aka ce ka je ka kai, sai ka ce wai gashi nan an ce za a kawo kuɗin, ka ƙi ba da kuɗin. To idan mutum ya aka ya saɓa wa Allah, gaskiya ne.
Aka ce kai ƙarya, kar kai ƙarya, ka faɗi gaskiya.
Da kai, dan Allah ya masa kabbara.
Allahu Akbar.
Wai idan aka ce kai ƙarya, ya ce kanka yarda kai ƙaryan nan, ka faɗi gaskiya. Wallahi ka burge ni. Me ma sunanka? Da kyau Ali Ismail, da kyau, Allah saka ma da alkhairi. To, aha.
Sunana Hafsat Musa daga makarantar Ma'ad Tsangayar Tafizul Qur'an wa Dirasatil Islamiyya.
A riƙa ɗaga murya mana ki ji bayan da yayi. Na'am.
Idan aka ce ka je ka kai abu, sai ka
Ba kya ɗaga murya, ba sa ji yaran. Aha.
idan aka aike ka ka je ka kai abu, sai ka zubar da shi a hanya, sai ka ce ai wani ne ya zo ya buge ka a hanya ka zubar da shi.
Eh. Allahu akbar. Wai a aike ka da wani abu a ce ka kai wani guri sai ka zubar, wai kuma ka ce wani ne ya bige ka a hanya. Kaga mutum ya yi ƙarya ko? Ka yi ƙarya ka ce an bige ka, kuma ka yi ƙarya ka zubar da abin, ka yi ƙarya baka kai abin ba, wannan ka saɓa wa Allah. Wanda ya haka ina zai shiga? Wuta kwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata tana da daɗi? Gida ne nawa? Waɗanda suke ƙarya ba sa jin magana da kyau. Sai kuma wace ce ita ma za ta yi mana magana? To ga ta nan a zauna ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Na
Sunana Halima Abdulkadir Nuhu daga makarantar Ma'ad Tsangayar Tafizul Qur'an.
da kyau Halima Abdulkadir.
Daga abin da in aka aike ka da kuɗi sai ka rage ka ce haka aka baka.
Aha.
Ka je ka kai ka ce haka aka baka.
To kun ji wata ƙaryar kuma a aikace. Idan aka aike ka da kuɗi sai ka rage, sai ka rage kuɗin ka ƙi bayarwa daidai.
Sai ka rage kuɗin ka je ka siya wani abu, ka yi ƙarya.
A'a, ya yi ƙarya dai ba na yi ƙarya ba ko? Ya ce idan aka ce ya sayo wani abu sai ya rage ya ƙi bayarwa, ya ce ya yi ƙarya ko? Wannan mutum ya yi ƙarya kenan ko? Yawwa, Allah saka ba da alkhairi. Da kyau Halima. Ahan, sai kuma wa?
Assalamu alaikum, sunana Amira Abba daga makarantar Ma'ad Tsangayar Tafizul Qur'an.
Na'am.
Malam, ko kuma a baka amanar dukiya suka dinga cinye dukiyar. Idan aka zo dubawa sai ka ce kuɗin sun ɓata.
To, wai a baka ajiya kaya sai ka riƙa zara kana ɗebewa kana kashewa kana kashewa, iyayenka ba su sani ba, in aka zo a tambaya ka ce sun ɓata. Ka ga nan ma mutum ya yi ƙarya. Shi ma idan mutum ya yi ƙarya ina za a tamfatsa shi a cikin ina? La ila illallah, Allah kiyaye mu da shiga wuta. Kai, ƙarya tana da kyau kuwa? To ba ta da kyau, ka a yi ta. Na'am, aha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Sunana Usaina Aliyu daga makarantar Ma'at Tsangaya Tafizul Qur'an.
To Husaina Aliyu, ina Hassana taki? Ita ba ta zo ba, tana gida?
Eh.
To za ta ji saƙon da za ki faɗa. Aha.
Kama a aiki mutum da sallah a ce ya kai nama can gida, sai in ya kai sai a bashi ₦100.
Eh.
Sai ya ɓoye ₦50 ya ce ₦50 aka bashi.
To wai irin da sallar nan an baka nama ka kai sai aka baka ₦100, sai ka ɓoye naira, sai ka ɗauke ₦50, sai ka ba da wato ₦50, ka ce ₦50 ce aka baka. Kaga mutum ya yi ƙarya, bai yi gaskiya ba, ina zai shiga?
Wuta.
Allah kiyaye mu. Na'am, aha. To lalle yaran nan dai ina jin kuna ƙoƙari. Aha.
Sunana Aisha Hassan daga Mahad Tsangaya Tafizul Qur'an. Malam, yanzu a can ka tambayi babarka kuɗi ta ƙi ta baka, ta san me za ka yi da shi ba na alkhairi ba ne ba, sai ta aike ka, ka je ka karɓo mata kuɗi. Sai in ka gansu da yawa sai ka zari ɗaya, in ka kai mata sauran sai ka ce mata ba abin da ka taɓa.
To kun ji babarka ta ce ka je ka ɗauko kuɗi ka yi kaza, sai ka ga kuɗin da ɗan yawa sai ka zaru wani ka soke, ka zara ka soke. Ita bata ce maka ka ɗauka ba sai ka ɗauka.
Ka tafi ka je kai wani abu, ka saba wa Allah. Ya yi ƙarya, ya yi ƙarya. Ina zai shiga? Wuta fa gida ce tawa? Gida ce ta masu ƙarya, kuma gidan aljanu ko waɗanda ba sa biyayya ga Allah, kuma gidan shaidanu ko da macizai da kunami, su ma ta ciki za su shiga ko cikin wannan gidan. Ta Allah kiyaye mu da shiga cikin wannan. Na'am, aha.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Subas Nasir makarantar mu a tsanga Tafizul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya. Kamar yanzu a aike ka da kuɗi sai ka je ka kashe, ka dawo ka ce aljihunka ne ya yage ya waɗi.
Yawwa, kun ji wani abu, wai a aike ka da kuɗi sai ka je ka ce ai aljihuna ne ya yage suka zube, kuma kashewa ka yi. Mutum ya yi me kenan?
Ƙarya.
Tab ɗijan, to wanda ya ƙarya fa ina zai shiga?
Wuta.
Tab ɗijan, amma inda gaskiya ya yi fa ina zai shiga?
Aljanna.
To ina ake so a shiga? Wuta ake so a shiga ko aljanna? Aljanna? Kai, ni na ji kana ta cewa aljanna. Wai wannan irin gida ne na aljannan? Faɗa min me a cikin aljannan nan idan mutum yana gaskiya ya shiga ciki. Faɗa min gidan aljanna, faɗa min abubuwa guda 5 da suke a cikin gidan aljanna in ji in ka sani.
Akwai abubuwan Shoprite a ciki.
Da kyau, akwai abubuwan Shoprite. Duk abin da yake cikin Shoprite yana cikin aljanna. Allah sakawa da alkhairi. Da kuma me? A ƙara mana. Faɗa mana.
Kuma in kai ƙarya.
A'a, in yayi ƙarya dai.
In yayi ƙarya.
Shi kuma.
Kamar a ce in aka baka kuɗi, ka je ka wullar ka binne, sai ka ce ya faɗi, to ka yi ƙarya.
Gaskiya ne, mutum ya wullar da shi, ya binne, ya ce ya faɗi, ya yi ƙarya. Wannan yaron nan ka burge ni wallahi sosai. To a cikin wuta wannan irin abubuwa ne? To wannan da abin da ya kama da haka a darasi na gaba kuma Allah ya sa da za mu daɗa maimaitawa, akwai wasu abubuwa waɗanda za mu faɗe su masu mahimmancin gaske.
Akwai macizai, akwai aljanu, akwai kunamai.
To Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. To yara, a wannan shiri namu wanda ake kiransa Domin A wannan tasha mai suna To kun ji da yara abubuwan da gaskiya da ƙarya.
Yara. Africa TV.
Allah ya kiyaye mu ƙarya, Allah ya sa mu siffanti da gaskiya. Sai a wani darasin kuma na gaba za mu ɗora akan wasu abubuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.